السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله. Hudubar mu ta yau za ta yi magana insha Allah akan ayyuka nagari, ko in ce wasu daga cikin ayyuka nagari da ya kamata mu aikata a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da jinjinawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani yana ce mana: "Wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am." Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore ma al'umma kaiwa waɗannan kwanaki na 10n Zulhijja domin su riƙa yawan ambaton sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala, a aikin hajji suke ko ba aikin hajji ba. Ibn Abbasin, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma malamin tafsiri, yake cewa: "Al'ayyamul ma'lumat ashru Dhilhijja." Su kwanaki sanannu ɗin nan su ne guda 10n farko na watan Zulhijja. Kamar yadda ya ce, "Wal ayyamul ma'dudat," kamar yadda Allah ya ce, "Wadhkurullah fi ayyamil ma'dudat," su ne kuma ayyamu tashriq, kwanaki 3 bayan sallah. Ashe kenan wannan ayar ta shar'anta mana zikirori da kabbarbari, an gane ko? Da kabbarbari da sauran addu'o'i da sauransu a waɗannan kwanaki. Da an ce an ga watan Zulhijja, sai mu fara kabbarbari, mu fara zikirori, mu fara addu'o'i. Hakan nan za mu yi ta yi har ranar sallah. Akwai kuma aya da ta yi magana to kabbarbarin da za mu yi daga ranar sallah zuwa kwanaki 3 bayanta. Kadhalika litukabbirullaha ala ma hadakum. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya hore muku dabbobin ni'ima a yanka, a yi hidima, a shagali, kuma don ku riƙa kabbarbari kuna gode wa Allah saboda shirye da ku da yi. Ashe kabbarbari kamar lokacin da muka yi bayanin su da azumi, to kuma ashe akwai kabbarbari a wannan sallar layya. Kabbaran nan ana nufin a yi ta ne. Za mu ji magabata na ƙwarai suna yin kabbarbari har akan tituna, kai har a cikin kasuwanni. Kuma buɗe murya ake yi, ba wai kawai mutum yana yin ta a cikin zuciyar shi ba ne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Haka mutum zai ta yi. In ya gaji kuma ya yi tasbihi da su, ko da yana aikin hajji ne. Ibn Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma min ayyamin, babu wasu kwanakin da al'amalu salihu, aiki na ƙwarai, a habba ilallahi azza wa jalla min hadhihi al-ayyam. Ayyuka na ƙwarai Allah ya fi son a yi su a cikin waɗannan kwanaki sama da wasu kwanaki na daban. Idan jihadi ne, duk wanda ya jihadi a cikin kwanakin nan ya fi samun lada fiye da kowa. Za mu ji togaciya kaɗan da manzo a cikin magana jihadi. Idan sadaka ce, ka fi samun lada fiye da sadakar da ka yi ta a wasu watanni, ko da cikin watan Ramadan. Idan zakka ce, ka fi samun ladar yin zakkarka sama da zakkar da ka yi ta a wasu kwanaki na daban, ko da kuwa cikin watan Ramadan. Idan zikirori ne, idan addu'o'i ne, idan nafilfili ne, idan ziyara da zumunta ka yi a cikin waɗannan kwanakin, za ka samu lada sama da in ka yi irinsa a cikin wasu kwanaki na daban. Allahu akbar. Shi sa sahabai suka yi mamaki, suka ce yanzu waɗannan kwanakin suna samarwa bawa lada sama da wasu kwanaki? Walal jihadu fi sabilillah ya Rasulullah, ko da jihadi ne? Manzo Allah ce walal jihadu fi sabilillah, ko jihadi mutum yi, ma damar ya je ya dawo, kai ma yanzu ka je ka dawo, to ka fi shi lada. Sai ce illa, sai dai togaciyar ke, rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi shay. Mutumin da ya fita jihadi da ransa kuma ya fita da dukiyarsa, amma bai dawo da ko ɗaya ba, ma'ana ya yi shahada. Duk wanda ya tafi jihadi ya shahada, to ya fi ka lada, amma in dai zai dawo, to kai kuma ka fi shi lada, kai da kai jihadi a waɗannan kwanakin. Duk wanda zai bada kaza, adadin kaza sadaka, in ka bada wannan adadin kai a cikin waɗannan kwanakin, ka fi shi lada. Duk wanda zai yi wata ziyara ko wani zumunci, komi yawan ko ainihin muhimmancin abin da ya sadar, idan ka yi irin wannan a cikin waɗannan kwanakin, ka fi shi lada. Shine ma'anar babu wasu kwanakin da Allah tabaraka ta'ala ya fi son a aikin alkhairi sama da waɗannan kwanakin. So ba karama abu ne. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi ne ingantacce. Allah ya sa mu dace. A cikin riwayar Imam Tabarani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ma min ayyamin a'zamu inda Allah, babu wasu kwanakin da Allah ya fi girmama su, ya fi girmama ladarsu, wala ahabba ila Allah, kuma babu kwanakin da Allah ya fi ƙaunar al'amal salih fihinna, a riƙa yin aikin alkhairi a cikinsu, min ayyamil ashr, sama da waɗannan kwanaki guda 10. Sai ya ce fa'akthiru fihinna, ku yawaita a cikin waɗannan kwanakin. Mene ya Rasulullah? Sai manzo Allah ce min tasbihi, ku riƙa yawaita yin tasbih, subhanallah, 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 wa tahmidi, da yawan tahmidi, alhamdulillah, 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 wa tahlili, da yawan hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa takbir, da yawan kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar. Gara mutum ya yi kwara 10 da ya yi 1000 na shirme. Kar mutum ya ce sub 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 sub, bai ce ko ɗaya ba, sub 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 kawai ta cewa. Gara ka ce subhanallah, kai ko da sau ɗaya ma kawai ta fi ka ce sub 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 sub. Ka san mutum yana jan carbi so yake yi da sauri, sub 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 sub, ai bai ce subhanallah, ai ce aka yi ka ce subhanallah walhamdulillah. Kar ka ce walhamdu hamd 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 hamd. Wala ilaha illallah, kar ka ta ce la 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 la.
Baka ce komi ba, la ilaha illallah, sai ka yi ɗaya ka ɗan huta, la ilaha illallah, sai ka yi na biyun ka ɗan tsaya, la ilaha illallah. Kowanne ka rarrabe shi, haka ake so. Subhanallah, ba wai sub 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 sub. Kafin ka yi 10 wani ya haya cikin carbi, ya ɓata lokacinsa. An gane ko? Wani malami ana ce masa Abdulhalim Kishk ya ce duk wanda ya zo yin istighfari ne ko ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, sai ce as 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 as, sai ce wannan istighfarin yana buƙatar istighfari shi ma, sai ka tuba wa Allah. Wa ya gaya maka as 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 istighfari ne? Ai astaghfirullah za ka ce, ba wai as as kamar kana koran wata kaza. Astaghfirullah. Saboda haka mu koya mu iya cewa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hakan nan alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kar mu sauri, mu gane cewar waɗannan kwanakin kwanaki ne na neman aljanna. Kar mu bari Iblis ya ɓata mana ayyukanmu. Wannan kenan. Hunaida bin Khalid ya ruwaito wannan hadisin daga wajen matarsa, da shi da matar duk sahabbai ne. Ita matar takan je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta samu matan manzon Allah ta yi karatu, ta ɗan tambaye su abubuwan da za na ilimi, abubuwan da za ta riƙe. Sai take ce masa wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa radiyallahu ta'ala an ummahatil mu'minina wal mu'minat, tana gaya mata cewar lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yakan yi azumin ranar Ashura, 9 ga watan Almuharram, 10 ga watan Almuharram, da kuma kwanaki 9 na Zulhijja. Waɗannan kwanakin, abin da ya sa su ce kwanaki 9, yini na 10 ɗin ranar sallah. Ita ranar sallah kame baki ake yi kawai, ba za a ci komi ba sai an sako idi. Idan aka sako idi to sai mutum sai ya ci abinci. So in aka ƙirga adadin kwanakin da mutum ya azumta sai ya zama kwana 9. An fahimci wannan? Wannan shine ainihin abin da ɗaya daga cikin ayyukan manzon Allah bayan tasbiha, takbira da sauransu, akwai azumi. Amma azumin nan ba dole ba ne, azumi ne na nafila ta ɗau'i, kamar yadda sauran takbira ta hamida ɗin ma duk ta ɗau'i ne. Idan mutum zai iya yin azumin duka kwanakin, in yayi babu laifi. Amma in ba ya iya azumtar duka, sai ya azumci wasu kwanaki daga ciki, musamman kuma dai ya yi azumin Arafa. Don an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama game da azumin Arafa, ya ce yana kankare zunubin shekarar da ta gabata da kuma shekarar da za ta zo. So ashe kun ga ko ba komi mutum ya azumci Arafa, insha Allah ta'ala zai samu lada mai yawa. Ko da bai azumi ko ɗaya ba a wannan kwanakin, amma ya azumi Arafa. Kuma a ɗan sa mata da yara su ma encouraging ɗinsu su yi azumin Arafa ɗin. Allah ya sa mu dace. Kuma ranar Arafa za mu yi huɗu ba insha Allah ta'ala akan Arafa. Ranar Arafa ana son mutum ya yawaita addu'o'i, saboda hadisin da manzo Allah yake cewa khairu du'a du'a yawmi Arafa, addu'a da tafi kowace alkhairi addu'a da aka yi ta ranar Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafi alkhairin abin da ni da annabawan da suka gabace ni muke yi a ranar Arafa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai ta yawaita yin ta wannan, kullum ana yi. Allah ya samu dace. So kun ga ashe waɗannan kwanakin kwanaki ne na ibada, ibada kuma mai yawa. Allah ya raya mu ya ba mu ikon yin ibadu. Wani ba ta biyu kuma ƙari ne kawai akan abin da ya gabata. Cewa Ana yin layya a yini na 10. Za mu yi magana insha Allah ta'ala ma akan layya. Amma abin da yasa na kawo maganar layya a nan saboda wata magana, wani hadisi da manzo Allah yake faɗi game da wanda za su yi layya. Amma kafin nan, Mukhaffaf dan Salim yake cewa muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Arafa. Kun ga Arafa aikin hajjin manzon Allah na ƙarshe ke. Saboda haka wannan hadisin yana nan har tashi alkiyama. Sai manzo Allah ya ɗaga murya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna ala kulli ahli baitin fi kulli amin udhiyya wa atira. Lallai kowane household, kowane family a kowace shekara, kowace ainihin wato kowane gida, ga miji, ga mata, ga 'ya'ya, lallai a samu sun yi layya kowace shekara, kuma da atira. Atira wato ragon da suke yankawa kafin a wajabta layya, a maishe shi kawai shine ibada rana a watan Rajab. Da mutanen jahiliya suna yanka rago a watan Rajab, daga Rajab sai Sha'ban sai Ramadan. To sai musulunci sai canza mana da layya, maimakon a yi rajabiya ita ce atira, sai a yi layya. So wannan hadisi yana kwadaitar da mu akan cewa lalle idan mutum ma baya da hali ya yi saving, kana saving kai wani abu ai. To tunda kana saving kai wani abu, to kai saving ka yanka rago. Kar ka bari 'ya'yanka sai dai su riƙa jin kamshi a makwabta. Kar ka bari haka ka ce ai ba da shi ne, kana da shi. Da ka tashi aure da ɗiyarka ba ka yi ba, ka yi kashe abin da ya fi kuɗin rago. Da ka tashi ɗinka kayan sallah ga kanka da matarka da 'ya'yanka ba ka yi ba, ya aka yi kai a ai saving na yi, tarawa na yi. To haka za ka tara wannan. In dai za ka iya tarawa to ka tara. Wanda yake shine talaka fitik, down to earth, watakila ba zai iya tarawa ba, shi ma da sana'a da zai tara abin da zai, to wannan shikenan, Allah ya sani. Amma in dai za ka fito fes fes, to ka riƙa yin adashi. A shekara ɗaya dai za ka iya tara abin da za ka sayi rago ko tinkiya ko akuya ko bunsuru. Bunsuru shine mafi ƙasa, shi sa ya fi su arha. Bunsuru bai kai akuya tsada ba, akuya ba ta kai tinkiya ba, tinkiya ba ta kai rago ba, saboda rago ake yawan saye. To ko da bunsuru ne ka yanka, nawa yake? Wataƙila rigar da ka ɗinka da rigar da matarka ta sa, inda za a sayar ko kuma ka ɗebi kuɗin, za ka iya sayan bunsuru. To kun da ji kiran da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ke, lalle a samu kowane gida sun yi layya. Kowane gida, idan families biyu ne ko uku a gidan ko ɗaya, shikenan babu kuɗi. Amma idan kai kaɗai ne a gidanka, to lalle gidanka a yi mana layya, mu zo mu ci nama. Allah ya saka da alkhairi. To shine Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce lalle annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, wannan hadisin shine dalilin maganar layya din. Manzo Allah ce idza dakhalatil ashr, idan kwanaki 10 farkon Zulhijja ɗin nan suka zo, wa arada ahadukum an yudhiya, ɗayan ku kuma yana nufin ya layya, duk wanda yake da niyyar yayi layya, to da an ce an ga watan Zulhijja, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa fala yamassanna min sha'rihi wa basharihi shay'an, kada ya ɗebe fatar jikinsa ko gashin jikinsa, a wata riwaya kuma ko farcensa, har sai ya yi layya, hatta yudhiya, har sai ya yi layya.
Hatta yudhiyan nan kuma yana nufin ba wai ranar sallah ba, ba ranar sallah kana da wasu kwanaki da Allah baka dama, 11 ga wata, 12 ga wata ko 13 ga wata. So har sai dai ka yi layya. Idan layyanka ya kai 13 ga wata, to 13 ga wata in kai layya sai kai aski. Ashe kenan kafin waɗannan kwanakin muna da damar da za mu yi aski, mu yanke farce, an fahimci wannan, mu yi sauran abubuwa. Kamar yadda na ga ainihin ake yaɗawa, Allah shine mafi sani, ranar Litinin mai zuwa ɗan ita ce 1 ga wata. Tana iya zuwa, tana iya zama ranar Litinin ko ta zama ranar Talata, amma muƙaddara ranar Litinin ce 1 ga wata. So kenan ranar Lahadi ko da da yamma ne sai mutum ya je ya aski, ya yanke faratu, ya sauran abubuwa. An fahimci wannan? Amma idan kwanakin suka shigo, an so, lalle an so mutum kare ya aski, kare ɗebe farce, kare wani abu. Wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi. Wasu za su iya cewa ai akwai hadisin na Aisha tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin waɗannan abubuwa. Ka'idar malamai ita ce shine wanda yake da ilimin wani abu, magana shi ake gabatarwa akan wanda baya da ilimin abu. Kai ka ce baka taba gani ba, rashin ganin ka wannan ba shine nuna cewar babu abu ba. An fahimci wannan? To wannan kenan. Ashe ana son mu kiyaye ya jama'a. Idan mutum ya manta sai ya yanke farce ko ya ɗebe gashin fuskarsa ko ya aski ko wani abu, wannan bai hana kuma ya layya ba. Malamai sun kasu kashe biyu. Wanda ya yi da gangar, ya ce shi gaskiya ba zai iya barin gemu hakan nan duk furfura duk kaza, duk complaint ɗin mu kenan, sai je aski da gangar yana sane. To malamai sun kasu kashe biyu. Akwai wanda suke cewa makaruhi, ya aikata makaruhi, kamar Ahmad dan Hambali, kamar Imam Malikai. Malikiya ce suka yi makaruhi ne, yukrahu, disliked, discouraged. Amma Ahmad dan Hambali cewa haramun ne, domin manzo Allah ce fala ya massanna, kar yayi, shi kuma sai to yayi haramun. Amma wannan bai hana kuma ya layyan shi, bai hanawa. Sa'annan kuma ƙarin haske shine waɗanda fa za a shigar da su cikin layyan su, wannan hukuncin bai shafe su ba. Idan matarka akwai rago na musamman da ka ware ka ce wannan naki ne, to za ta kula, za ta yi aski, afuwan, za ta yi kitso kafin ganin wata, su aske ainihin farshe da su aske kaza, su gyara kaza. Amma idan a'a, ragon ka shigar da ita da 'ya'yanka manya da ƙanana a cikin rago ɗaya, kai ne za ka kula, su ba ruwansu, kwana gobe sallah za su iya zuwa su yi aski. An fahimci wannan? Wannan shine bambancin. Kamar da nace da insha Allah ta'ala za mu yi huɗu ba kan layya, kuma ana yi wa masu rai ne, ba wa mamata a ware rago a ce wannan ragon na babana ko kakana da ya rasu lokaci kaza kaza a yanka mashi. A'a, ba a ware mamata a ce a musu layya, sai dai ana iya shigar da su cikin layya, wannan babu komai. Don malamai suna buga hujja da cewar mazala ya yanka raguna guda biyu manya, sai ce ya Allah, wannan na Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma na al'ummar Annabi Muhammadu waɗanda ba su yi layya ba. To tunda bai ware matattu da rayayyu ba, sai malamai suka ce to wayannan matattu sun shiga ciki. Amma ka ware rago ka ce wannan na mamaci na wane ne, kamar yadda za ka je ka yi aikin haji ka ce labbaik Allahumma an, sai ka faɗi sunan mahaifinka da ya rasu ka ce shi za ka yi wa aikin haji, watakila bai taɓa yi ba. Wannan ya halatta a shari'a saboda an samu. Amma ba a samu layya ka ware rago ka ce ka yanka ma mamaci wannan ba. Allah ya sa mu cika da imani. A taƙaice dai huɗuba tana magana kan cewar idan mutum zai layya, ya yi niyyar layya, to ya ƙoƙari ya kula kar ya yanke gashi, kar ya aske gashi ko kuma ya yanke ko da saisaye ne, kar ya yanke farce, kar ya ɗebe fata, sai dai in larura ce. In larura ce wannan kuma ad-darura tubihul mahzura. Allah ya sa mu dace.